Arewa Medium presents Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani, zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi.
Ladidi. Ladidi, ke Ladidi. Haba. Gaba ɗaya na lura kwana biyu nan ba kya cikin walwala. Wai me yake faruwa ne?
Mama, Usama.
Usama? Yanzu kullun karatun naki bai wuce Usama? Yanda wancan Usama ya buwayi 'yan Amerika, ke kuma Usama ya zo ya buwaye mu a cikin gida?
Haba Umma. Umma fa sati 2 ban gan shi ba. Duk na karaɗa garin nan an ce min bai dawo ba. Sannan mun yi da shi kwana 4 zai iya dawo.
To banda abinki Ladidi, sai ki mai uzuri. Mutum bai da kowa sai ke kaɗai, bai da wani aiki sai naki. Ai kya mai uzuri ko?
Haka ne. Na san me zan yi.
Me zaki? Shikenan.
Wai mene maka ne kake kora ni haka? Ko dan ka ga na baka daman ka zama saurayi na ne?
Shit! Yanzu na ji laifina ne yanzu. Wannan satin aiki ne mun yawa, wallahi ban samun lokaci.
To me kake nufi?
A'a, ni ba na nufin komai. Ai so nake ki dinga dan kawo min dan ziyara saboda aiki ya mun yawa cikin satin nan. Kin gane?
Da haka ka faɗa min tun ainihi ai da ban wahalar da kaina ba.
Allah.
Me za ka yi?
Ai kin san abubuwan da suke tafiya. Kin gane ai.
Kuma?
Ladidi, wasu alamun da za su nuna ina da ciki sun bayyana. Ladidi, ciki ne da ke. Ladidi, magana nake, waye miki ciki? Ba magana nake miki ba?
Usama ne.
Usama? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki faɗa min ya kuka yi da shi. Magana nake miki fa, ki faɗa min ya kuka yi da shi, kin shiru kina ji na?
Ya ce wai za a duba a gani.
Za a duba a gani. Za a duba a gani.
Ina take?
Ga ta nan malam.
Yaya? Kin same shi? Ya baki kuɗi?
Bai ban komai ba.
Ha? Bai baki kuɗi ba?
Haba malam, kai yanzu kuɗi ne matsalar ka. Kai kuɗi ne matsalar ka, duba yarinya kana maganan kuɗi, kai har yanzu ba za ka sadu da ba malam. Kuɗi ne matsalar ka.
Cikin ba da kuɗi za a zubar da shi ba?
Zubarwa? Zubar wallahi ba za a zubar da cikin nan ba. A bar shi ta haife shi, ta ɗauko shi ta haife shi, kai ba ƴar kyau ba? Ai ga kyau nan kana gani. A bar ta ta haife shi. Zubarwa, zubarwa. Cikin ne za a zubar? Laifi biyu a kanmu, wallahi malam ba za a zubar da cikin nan ba. Wallahi ba za a zubar da shi ba. A bar ta yadda ta ɗauko shi haka za ta ƙara ba. Ka ce kai yarka da kyau ba? Ai ga ƙarshen kyau nan ka gani. Ga kyau nan ka gani, ga kyau na zuba a idonta. Ka ga kyau, ba kyau ba? Kai ne kuɗi.
Sai abu yi min goma da goma.
Ya daɗe bai maka goma da goma ba malam. Ya daɗe bai maka, sanda nake magana kana mai da ni kaman kurma, ba san abin da nake ba, ka mai da ni sakarya. Sai zaka ce ma abu zai zama maka goma da goma, ai kaɗan ka gani. Ka ga ladan zunubi, amfanin zunubi romo, kuma wallahi ba inda za a kai cikin nan sai ta haife shi.
Ke Ladidi, ana magana kin wani kurin aikin banza. Da za ki taho ba wasu 'yan gari wanda suka ganki, suka ga sun haɗa kai suna gulma?
Akwai.
Akwai?
Hannuna na aka dinga yi baba.
Ba za a nuna ki ba? Ba 'yar gwal ba ce?
Don Allah.
'Yar baba?
Don Allah ki shafa min lafiya. Ki shafa min lafiya don Allah.
To bari in gaya maka, lokacin magana ne sai kuma dole in yi magana. A banni in yi magana, ai da kana ni magana ban yi bai. Yanzu ko lokacin magana yayi kuma sai na yi. Da ka mai da ni kurma, sani har yanzu in ci gaba da zama a haka?
Mama ku yi haƙuri, tsautsayi ne.
Kurin gidanku? Haƙurin gidanku? Eh?
Ko zan buɗe miki ne?
A'a, shiga dai.
San yau ba na son ga mata suna wahala.
A'a, shiga.
Yanzu idan ka tafi ƙauye yaushe za ka dawo?
Eh, ba zan daɗe ba zan dawo. Dan har yanzu akwai abubuwan da ban gama haɗawa a garin nan ba.
Yanzu dalilin ka na samun Ladidi ka same shi?
Eh to na same su. Amma in ta buƙaci ta ga 'yan fim kamar yadda na gansu, tabbas zan zo da ita in aiwatar mata da haka.
Ok, har yanzu baka gama tunanin ka gama hidima akan Ladidi ba?
Ba a daina hidima ga soyayya. Kuma biyayya ga soyayya wajibi ne a cikin shika-shikan soyayya.
Na yadda da kai.
Na gode. Ya kamata mu je ki ajiye ni ko?
To shikenan mu je in sauke ka a tasha ko?
Shikenan.
Hai, waye gani kamar na Ladidi?
Ba kama ba ne shine.
Kai. A gaskiya Ladidi ta yi. Ka ga inda kai fresh kuwa?
Aikin birni ke.
Gaskiya lalle birni ta yi kyau.
Kaɗan daga cikin taimakon da Ladi ta bayar ke.
To,
Ya Ladidi dai normal ne ko?
A Ladidi lafiya kalau wallahi.
Ba matsala.
An da lafiya?
Lafiya lau.
To ma da na gode.
Ba wani abu.
A Ikon Allah, kaga yadda na Ladidi ya zama. Kaga Yusufa na Ladidi. Kai ne ka zama ka?
Na Ladidi ba da kanka Asabe.
Je gida in ce ya faɗi. To bari ku ji, da miliyan 100 gwamma murmushin Ladidi. Da ran Ladidi ya ɓaci, gwamma ran duka in garin nan ya ɓaci.
Har kakakka kake nufi?
Kowa fa na ce.
Ka ce har yanzu kana nan akan bakanka.
Aiko yanzu kyauta ma aka ce ka auri Ladidi, ba za ka aure ta ba.
Ban gane me kuke nufi ba.
Je gidansu
gida a baka labari, ka ga tafiyar mu.
Allah, Adam A. Zango ne wannan.
Eh mana.
Shi kuma na Hamisu Breaker.
Breaker.
Na ji daɗi sosai na Ladidi.
Ladidi, yau ke ce kike min dariya?
Ai dole in yi dariya na Ladidi.
Ladidi, yau ke ce da kanki ka kira ni da na Ladidi?
Yanzu yaushe za ka kawo mun wani kalandar 'yan fim na Hausa?
Yau zan kawo miki, yau. Yau.
Yau ai ba za ka samu ba, yamma yayi.
A to gobe, gobe, gobe zan kawo miki.
Ni ba na so abu alƙawari ba a cika ba.
Haba Ladidi. Ni fa na Ladidi ne. Ta ya zan iya saba ma Ladidi alƙawari? Na sarki Ladidi. Ke yanzu wayannan duk baƙinki ne. Suna ta wahalar da ke. Lallai lokaci yayi da zan samu soyayyarki. Assalamu alaikum.
A'a. Yusufa. Da Allah me haka? Lafiya zaka shigo mutane gida ko sallama babu?
A'a, na yi sallama ai.
Kuma wa an sa maka?
Ladidi, na je birni na dawo.
Ga alama tunda ka daina shigan haukan da kake yi. Ko kai fa, ai ka fi kyau.
Ladidi, na je birni. Na zo ne in tabbatar miki da cewa na ga 'yan fim da mawaka kamar yadda kike buƙata in cika miki burinki.
Zuki ta malli Yusufa, ƙarya kake yi. Na ce ƙarya kake yi.
Ladidi, ina shigowa gari aka ce min akwai wani mummunan al'amari da ya faru da ke. Na nemi in san ko menene amma ba faɗa min ba. Na zo ne ki faɗa min ko menene shi, zan miki maganin shi.
To, sanda zuwa. Duk abin da kake faɗi a kunni na, daga wannan kunnin har wannan ina jin ka. Ke kuma can ki zauna. Ai ba ita za ka faɗi tunda a tsakar gidana kake yanzu. Ban baka izini ba ka shigo gidan kulle. Kuma kana cewa ka ji wani ba ka daina wani yawo da hankali ka ɗauke mu wani ba san abin da muke ba. Ciki ta yi.
Ciki?
Ka ma sani. Almunafiq. Ka san kawai munafiki. Ba shi za ka zo ba? To an ce ciki ne. Me za ka yi? Me za ka iya?
Ladidi, ina da labarai daban-daban da na zo miki da su. Sannan ina da manyan hujjoji da za ki tabbatar da na cika miki burinki.
Ka gama? Ka gama dai? Ka samu hujjoji. Da hujjoji na ka tafi. Je ka. Haka suke biya in sun je neman kuɗi sai su ce za mu je neman na tuwo. Duk abin da suka samu sai su cinye tuwo da shi su dawo gida.
Sannu ku.
Aka ce mana ba ki da lafiya.
Wallahi ina nan lafiya. Da na ga sai faman kallon ciki na kike yi. Oh, kun ji an ce ciki nake da shi ba? To, ba a kaina aka fara ba balle ta kare a kaina.
Allah ya raba lafiya.
Allah ya raba lafiya.
Ya daina zuwa. Na daina ganin sa.
Na zo nan wajen kusa sau 10 ban ganka ba, ban gan shi ba.
Ya haƙuri. Wallahi tallahi ayyuka ne suka yi min yawa. Ni kaina na tafi gona. Ayyuka muka je muka yi ta yi sai yau muka dawo. Kuma na zo ni kaina gida na tarar baya nan.
Dan Allah to ina ya je?
To. Ni da ya bar mun sako, ko in ce ya bar maki sako. Dan ya rubuta wasiƙa ya bari ya ce in baki, amma dan matsoki ce. To saƙon fa da ya bari ya ce in baki. Ya ce in kin samu wani mijinki aure dan shi ba zai ƙara dawowa garin nan ba.
Ni Usama zai cuta?
A to wai wani bacin cuta? Na yi ƙoƙarin diyan da zan yi in gane da ke tuntuni. Amma kin ki ganewa saboda a lokacin kin riga giya soyayya ta kama ki. Kin fada ciki, duk abin da zan gaya miki ba za ki ji ba. Idan ma na gaya miki za ki iya koma baya ki je ki gaya mai ya ɗauka gulmar sanai. Tsaya ki ji. Bari in gaya miki gaskiya. Maganar gaskiya Usama ba ɗan kowa ba ne. Ɗan talakawa ne. Ƙoriye kawai irin na gayu na 'yan birni ya sai mota. Ɗan fakan fakara ne, bango ne abin jingina. Ƙanzo ne baki da ruwan jiƙa shi, ba ɗan kowa ba ne. To saboda haka tuntuni nake son in gaya maki, ina tsoron kar in gaya maki. Ki koma gefe ki gulmata. Me haka?
Wai me yasa kake son wahalar da kanka ne na Ladidi? Ka san kana halin da nake ciki. Ka san kallon banzan da mutanen ƙauyen nan suke yi. Don Allah, don Annabi ka rabu da ni ko da zan samu sukuni.
Shi yasa na zo in tabbatar miki da hujjojin da cewa na fi kowa san ki a garin.
Dalilai?
Ƙwarai da gaske. A shirye nake a kowane hali da yake ciki na farin ciki ko baƙin ciki in aure ki. Don Allah ki bani dama lafiya.
Kana tausaya mini? Gaskiya ka aikata babban kuskure. Ka aikata babban kuskure da har ni Ladidi na zama abar tausayi a tattare da kai. Kar ka ganin saboda na ɗauki cikin shege shine duk abin da mutanen garin nan suke min zai dame ni.
Ina so ni ki tausaya mu. Ki bani dama in aure ki.
Kai Yusufa, har gwanda ka tsane ni da ka so ni. Dan saboda kaga ina da cikin shege shine kake tunanin zan zama banza da zaka samu daga sama ka aura? To barka. Dan ka je ka ga 'yan fim ba shi ba ne zai sa in so ka. Da ma ɗan fim ɗin ka zama wanda nake tunanin zai yi wuya don kwata-kwata baka da ƙiran da za ka yi fim.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi.
Na Ladidi.
Na'am?
Ka dawo kenan, ina Ladidi?
Tana garinmu. Tana cikin wani yanayi da ya tabbatar min da ba samu hujjojin da zan tunkare ta ba.
Ban gane ba.
Ina so in zama ɗan fim. Kina da hanya?
Eh, ina da hanya. Akwai Jamilu Nafsin, producer ne kuma director ne. Na tabbata zai daura ka akan tsanin da zaka zama ɗan fim idan ka shirya.
Na shirya.
Shikenan. Bismillah.
Dakata don Allah.
Wancan wani gara ne?
Na Ladidi ne.
Na Ladidi?
Malam, lafiya?
Wani taimako na zo nema a wurinki, amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasan labban naki.
Amma malam, kana son rayuwarka? Zai fi maka sauƙi ka rabu da ni.
Me yasa?
Bana so ka sa rayuwarka a cikin haɗari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya na ganki wata kala?
Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan je. Su waye?
Za ki ji dalilin bibiyar da muke mata da zarar mun kammala aikin mu.
To, kai kuma daga wace duniya?
Duniyar soyayya, duniyar furanni, duniyar da aka gina ta domin ke.
Ka taɓa ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta?
Kai shikenan, kai a rayuwarka baka iya gane matan aure?
To kama ne da su matan balle a gane?
Su matan aure ɗabi'ar su, tafiyar su, kai har ta sa kayan su ya bambanta da 'yan mata. Idan ka ga mata aure, a ƙafafuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba budurwa ba.
Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce ai.
Boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri. Ah, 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 ina so